A aikace. Sannan ku ji tsoron Allah, wannan da ake roƙon ku da shi kuma da shi kuke roƙo. Ko da kana dan baddala kaɗan ko? Afwan. Lalle Allah bai gushe ba yana mai sauraron za ku kiyaye wannan dokoki da ya shimfiɗa muku. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Haka abin yake. Ya ku nauka imani, ku ji tsoron Allah. In za ku yi magana, ku faɗi magana daidaitacciya. In kuka yi haka nan, Allah zai kyautata muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Da mu bisa ga haka. Bayan haka, mafi gaskiyar labari littafin Allah, mafi kyawun shari'a ita ce shari'a annabi Muhammad ko karantar annabi Muhammad, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi. Mafi sharrin al'amura fararru, dukkan fararre biɗa ce, dukkan biɗa bata ce, dukkan bata kuma tana cikin wuta. Allah ka kare mu da biɗa, Allah ka kare mu da bata, Allah ka kare mu daga wuta. Bayan haka nan, ya ku yan uwa, ga kuɗuba ta farko nan takaitacciya zuwa gare ku. Abinda take karantarwa shine abinda zaka rabauta da shi na 'ya'yan itatuwan aikin alhairi. Mana in ka aikata alhairi, kamar bishiya ce da ta girma ta haifar da 'ya'ya wanda zaka amfana da 'ya'yanta. Kamar ka shuka dabino ya girma ya 'ya'ya, mangoro ya 'ya'ya, inabi, gwanda, wane ne, kai da ka shuka kaga kai zaka amfana da 'ya'yan. To haka kai da kai aikin alkhairi, kai zaka mu a game da aikin alkhairi dan mu rabautu da abin da yake bubbugowa ƙarƙashin ayyukan alkhairi. Ina fata mu gani, wanda shine mawdu'in khutba. Gabanin dukkan sallah da mun da ruku'i da sajda da cewa irka'u wasjudu wasallu, duk ma'ana ɗaya ce. Irka'u wasjudu wasallu duk ma'ana ɗaya ce. Yan uwa, ku tashi ku yi sallah, ku bauta ma ubangijinku, ku aikata ayyukan alkhairi, aikin alkhairi. Tabbas in kuka yi haka za ku rabauta. Allah da kansa ya gaya mana magana ta gaskiya da gare shi, ya ce: ya ku muminai, ku yi sallah, ku bauta ma ubangijinku. Kenan sallah da dukkanin abubuwan da suka rataye da sallar, ta hanyar ingantuwar aƙida, aikin hajji, zakka, sadar da zumunci, sadakoki da sauransu. Dina ƙarƙashin abu rabbakum af'alul khairat, dina da gaske. To in kuka yi haka nan, Allah ya ce tabbas, domin la'alla fi kalamillahi littahqiqi, in ji malaman nahau. Amma la'alla fi kalami kulli shay'in ko kulli shakhsin, wannan litaraji. In Allah ya ce la'alla Allah kaza, tabbas abin haka yake. Amma in wani ce la'alla, to ana tsammanin haka ne ko ba haka ba. La'alla zaidun fi manzilihi, tana yawa fa zaidu yana gidan shi, kuma tana yawa baya nan. Amma in ka ce la'alla Allah kaza, to tabbas haka abin yake in magana Allah ce. To da haka da Allah ya ce la'allakum tuflihun, dan tabbas za ku rabota in kuka ji tsoron Allah, kuka yi sallah, kuka abin da kuka bauta ma ubangijinku, kuka aikata ayyukan alkhairi bisa ga ikhlasi, lillahi fillahi khalisan liwajhillah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mai tsarki da kuka, ku luzumci ayyuka na alkhairi, ku yawaita ayyuka, abin mafifitan ayyuka wanda suke magaggauta da majinkirta, ma'ana abin da ake da sauri da kuma abin da aka jinkirta, ku gaggauta shi. Domin ne baka san daga wannan juma'ar da zamu yanzu za a yi wata da kai, baka sani ba. A'a, wannan juma'ar ma da zamu za a yi la'asar da kai, babu wanda yake da garanti akan haka. Allah ya ji kamalan Jafar, Allah ya gafarta masa. Yace wannan kujerar da nake zaune ina tafsiri, wata nan wani ne akan ta ba ni bane. Ya faru ko bai faru ba? Yan uwa, a makabarta mun ɗauki gawa daga nan muka kai. Nace kun ga ku da kuke tona ramin nan, naku za a tona wata rana. Ku da kuka ɗauko gawa, ku za a ɗauko fa. Mu da muke mata sallah, wata za a yi mana sallah. An yi ma Malam Ibrahim Fari sallah a nan mai limamin ko ba a yi mishi ba? Na'am. An yi wa Malam na Baba, an yi wa Malam Halil mai yan makaranta, an yi wa Malam Jibrin, ko ba a yi mai sallah ba? Duk ba limamai ba ne? An yi wa Malam Jibrin na Dutsen Kura sallah ko ba a yi ba? To wala Malam Rabi'u Abubakar ba da shi ma za a yi mai sallah wata rana. Ba maki ni zan mai, malam gida da zai mai, a'a shi zai mana kafin wani ya wasu masa, wallahu a'lam. Kullu ke shi ɗayan namu mutuwar kullun kauce mata yake, kuma labudda. Wallahi haka abin yake. To da ka kai ƙoƙari, kai maza Kai maza kai aikin alheri kafin taka ta cin maka. Eh, haka abin yake. Annabi mu tsira da amincin Allah yana cewa ka san Allah a lokacin da kake cikin yalwa da lafiya da walwala, shi ko zai so zai san ka lokacin da kake tsanani. Ma'ana kai aikin alheri, ka san cewa lafiyar nan da kake kaiwa da komowa da ita ba ƙarfinka ba ne, ba dabarar ka bace ta baka ita. In kuɗi ne, in mulki ne, in ilimi ne, duk abin da Allah ya baka ba dabarar ka bace, jarrabawa ce a ga me za ka yi da ita. Haka Allah ya gaya ma Banu Isra'ila a lokacin da suka samu kansu a ƙarƙashin ƙasƙanci, ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna. Bayan sun tsira, Allah ya ce ku yi haƙuri, za a zo a gadar muku ƙasar kuma a duba a ga me za ku yi. An gadar ɗin ko ba a gadar ba? An gadar musu ƙasar Misra. Sannan Allah ya sa ido ya ga me za ku yi. To haka ma duk abin da Allah ya baka, za a sa ido a ga me za ka yi da shi, in lafiya, in mulkin, in ilimin, in kuɗi, ko ma menene. Allah ka ba mu ikon yin aikin alhairi da lafiyar mu da ilimin mu da komai namu. Allahumma amin. Da haka ya ku ƴan uwa, idan ka san Allah a lokacin faragarka da lafiyarka da mulkinka da komai naka, a lokacin da ka shiga tsanani ka koka, to shi ma Allah zai waiwaye ka da idan rahamarsa ya fitar da kai daga wannan tsanani. Ya Allah, muna roƙonka ka fitar da mu daga dukkan kunci da tsanani da fatara da talauci da kuma menene. Kuma ya ku ƴan uwa, idan mutum ya zama ka sai ya zama tsakaninsa da ubangijinsa akwai wani sirri. Mana in ka kusanci Ubangijinka da ayyuka na alkhairai a asirce, dan Allah kake ba dan kowa ba, to sai zama tsakaninka da Allah akwai wani sirri wanda ba wanda ya san shi in ba Allah ba, sai dai in ya so ya sanar da kai wani abu daga cikin abin da kake da shi. Da gaske wani ku yan uwa, akwai bayin Allah zaka gan su haka sai da kaji sai da kaji, ba su da wata kima idan mutane, amma in suka tashi roƙon Allah ba addu'a suke yi Allah ya yi kaza ko ya ba su kaza ba, rantsuwa suke yi, Allah wallahi sai ka yi kaza. Bayan wucewar manzon Allah a garin Madina an rasa ruwa, salloli iri-iri an yi, Allah lokacin shi bai ruwan ba. Ga sahabbai fa da sauransu ba su kare ba. Sai ga wani mutum baduku ne, kun san baduku ko? Mai gyaran takalma, ko ka ce shushe na a yanzu. Ya shigo haka nan jigu-jigu, ya na fula raka a biyu, ya daga hannu ya ce, ya Allah, bayinka a cikin garin manzanka Madina suna ta roƙonka kai ruwa, Allah baka ruwa ce, to wallahi Allah sai ka yi ruwa. Bai sauke hannun shi ba sai da aka fara ruwa. Wani mutum ya ce, wannan wani irin mahaukaci ne, ga sahabbai ga wane da wane da wane duk sun yi addu'a, wane ya shigo, amma kai ka rantsa sai Allah ya yi, kuma sai ga ruwan. A'a, da aka ɗauki ran mutum ya tafi gida, sai wani mutum ya bi shi, wai ga shi wayan nan waye ne? Sai ga ana jiran shi da gyaran takalma da gyaran yan jakunkuna haka, baduku ne. Sai ce, washin kai waye? Ce ni ba kowa ba ne. To da ya gane an ya ga shi bai ma san ana jin shi ba, da ya gane ai shi ne ya roƙi Allah aka yi ruwan, sai ya bar garin dan kar ma abokan tashi. Eh, tun da yana addu'a Allah yana karɓa, don Allah ya taimake ni gari fa kaza kaza, sai abokan tashi. Ai kafin ka ce mai ya cika rigar da ka bar garin. To akwai irin su a cikin mutane wanda in za su roƙi Allah ba sa roƙon Allah su, saboda dangantakar su da Allah. Wai ina ma kai ne? Wani fa in shi din ne ba alhaji zai roƙa ba, Allah ka kashe min suwa ne, Allah ka haukata min suwa ne, Allah ka talautawa ne, Allah ka yi karyawa ne. To in ya kashe wa ne, ya karyawa ne, kai kuma ka zama wa? Na'am, in kai haƙuri, manzo Allah ya ce wanda ya kashe wani da ya yi haƙuri, wanda ya kashe da ya mutu a lokacin da ya kashe shi ba tare da an ɗora mai nauyin kashe shi ba. Naka gaba ɗaya ma dai ba a roƙon Allah, Allah, Allah ya kashe wani, ko baka roƙa ba sai ya mutu. Kai masu cikakken imani ma hatta da hajji suka ce ba sai ka roƙi Allah Allah ya kai ka hajji ba. Domin Allah ya kira duk wanda za su yi hajji a gadon bayan Annabi Adam tun a farkon duk wanda ya amsa sai ya je. Ka roƙa baka je, in dai ka amsa wannan kiran zaka je aikin hajji. Amma ba laifi ba ne a roƙa din, ba laifi ba ne. Bahaushe da ya zaku ya tafi aikin hajji me ya ce? Allah ya kai ni haji ko cikin buhun barkono a dai tafi. Eh, Da haka akwai Allah, ku tsarkake zukatanku da akan ayyuka na alhairi, ku roƙi Allah da hakan Allah zai fitar da ku daga dukkan baƙin ciki da damuwa da komai. Wannan kuma ya zama tsakaninku da Allah ne, ba tare da riya ba, ba tare da gajiyarwa ba da sauransu. Daga cikin abin da ake samu na 'ya'yan itatuwan aikin alhairi, ya kai ɗan uwa, wanda za ka yi tsakaninka da Allah a ɓoye, mafi ƙaranci a nan duniya Allah ya kare ka. In dai kana aikin alhairi, Allah zai kare ka. Mai dukiya in yana aikin alhairi da dukiyarsa, Allah zai kare mai dukiyarsa. Mai mulki in yana aikin alhairi da mulkinsa, Allah zai kare mai mulkinsa. Mai ilimi in yana aikin alhairi da iliminsa, Allah zai kare shi. Don haka mafi na farko a nan, Allah zai baka kariya. Kamar da ya ce maka a wani hadisi, Allah zai zama shine ganinka da kake gani da shi, kafarka da kake tafiya da ita, hannunka da kake damƙa da shi. Ma'ana Allah zai sanya tsoronka a tsoronsa a zuciyarka, ya zama baka son komai sai aikin alhairi. In ka roƙi Allah a halin da kake ciki, to Allah zai azurta ka da dukkan abin da kake nema na alhairi. Da haka ƴan uwa, mu duƙufa, mu tsaya ka'in da na'in, daren mu da ranar mu, a dukkan lokutan mu akan ayyuka na alkhairi, sai mu rabauta da haka a duniyar mu da lahirar mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah, mu dogara a gare shi. Lalle Allah ya isa mana a cikin dukkanin al'amuranmu. Yana gaya mana duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. A wata aya ce maka duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai azurta shi ta inda ma bai sani ba. Dan haka ya ku ƴan uwa, ku ji tsoron Allah. Lalle jin tsoron Allah garkuwa ce ga mumini a duniyarsa da lahirarsa. Garkuwa ce, tsoron Allah garkuwa ce a duniyarka da lahirarka. Allah zai kare ka daga dukkan sharri masu sharri a duniya, kuma lahira kuma Allah zai kare ka daga shiga wata mafi munin sharri, ita ce wuta. Ya ku bayin Allah, ga wata shekara can ta wuce gare ku, ita ce shekara ta gabata, ga wata sabuwa kuna ciki, kuna cikin watan ɗaya. Abin da zan tambayi kaina, ni kowa ya tambayi kansa, me na aikata a shekara ta gabata? Wannan kuma wanne shiri nake da shi a shekara mai zuwa? Umar bin Khattab ya ce ku yi ma kanku hisabi gabanin ai muku hisabi. Kamfani da gwamnati da 'yan kasuwa suna lissafi, hatta da manoma suna lissafi, makiyaya ma suna lissafi. Mai dukiya ta tara, ina aka samu matsala, ina aka samu ci gaba. To kai ma ka zama haka. In ba kai kullum ba, ka yi a sati, in ba kai a sati ba, ka yi a wata. To ga shekara ta ƙare, me ka aikato a ta baya? Wanne shiri kake da shi a shekara ta gaba? Ko haka nan zaka zauna kawai kara zube ka shantake, ba za a tambaye ka duk abin da kai ba? A'a. Afasibtum annama khalaqnakum abathan? Kalla summa kalla. Haka ni in tambayi kaina, kowa ya tambayi kansa, a shekaran nan da ta gabata me muka aikata, me muka faɗa, da muka je can wanne ƙulƙul muka yi, me muka ƙuƙƙulla, da muka je can me muka yi, karantarwa muka yi ko sharri muka ƙulla, kyauta muka bayar ko fashi muka yi, zina aka yi ko alheri aka sada. Sai fa an tambaye ka wannan, tunda an ce maka wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Can a lahira ga maka alyawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ga ƙasa da kai akanta za ta baka amsa. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai aka ce maka me? Na'am, na'am, yawma idin nake nema, tuhaddisu akhbaraha, za ta ba da labari, har ma mai laifi zai ce wai me yake damunta ne, ubangijin kai mun akan hakan. Dan haka ƴan uwa, kafofinka suna za su baka shaida, ƙasa za ta ba da shaida, mala'iku su ba da shaida, kai mutane ma za su ba da shaida. Shaidun mutane su ne na da mala'iku su ne na Allah. Ya ka da haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu duƙufa akan ayyukan alheri akan wannan shekara da muka fuskanta. Nan zan takaita. Abin da na dace na faɗa mana daidai, Allah ya tabbatar da mu akan haka. Da ne kuskure, Allah ya gafarta mana. Akwai sanarwar da imam ya bara a rana ita yau akan abin da ya shafi katin zaɓe, an ce za a fara gobe. Nan kuma yana daga cikin inda aka ji santa ga wanda bai ba. Ni kaina ina daga cikin wanda katin su ya faɗi. Abin da muke gaya ma 'yan uwa, ba wai dan ka zaɓi na kai ba, ba ruwanmu, ba wani muke ma kamfen ba, a'a, dan amfanin kanka. Idan wani ya maka laifi, ka haƙe, ka kulle a zuci ba za ka zaɓe shi ba, Ba mamaki cikin 'yan takara kuma wani ya fito kana son ka zaɓe shi, in ba ka da katin, da me za ka yi? Bai yiwa da a ce dukkanin 'yan siyasa gaba ɗaya ka yi condemning su. Ba mamaki ko da kansala ne a anguwar ku za kana son ya zama kansala, ko wani ɗan majalisar jihar ku, ko rep ne, ko senate, ko gwamna a jihar ku, ko kuma a samu juyin juya hali a fito da wani ɗan takara da kake jin kana son sa, kamar yadda Allah ya fito muku da Buhari kuke jin kuna son sa. To kaga a lokacin Buhari in baka da kati me zaka yi? Ba abin da zaka yi. To banda wannan kuma a duniyance ma akwai abubuwan da suke tasowa wanda in baka da katin zaɓen ba za ka samu ba a hannun gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? Ba maki ita gwamnati ta ce to ga kaza a raba ma al'umma, amma sai wanda yake da katin zaɓe. Sai ga ana ta rabawa duzu duzu, baka da shi ya za ka yi? A'a, wani passport kake so, international passport, ko takardun makaranta, ko wane ne, ko wani ko ta rajista ta wani kamfani kisan ka buɗe, to ka kawo katin ɗan ƙasa da katin zaɓe, su ne shaida za a samu wannan daga gwamnati. Baka da shi ya za ka yi? Ba a zaɓe ne kaɗai yake da amfani ba. To da haka dan ya zama makami a aje a hannunka, kai ƙoƙari ka yi. Kuma ina ƙara maimaita, ba mamaki in baka son wancan kana son wancan, kuma duk wanda kake so ɗin ba za ka dafa maka ka zaɓe shi ba sai da wannan katin. To da Allah ai ƙoƙari a yi, ni don Allah ba don wani ba. Na san akwai waɗanda suke lalle ne mutane suna ƙulle da su a zukatansu, ba za ka zaɓe su ba. Mun ga wannan ya fi soshirin masaƙi a baya, zai kuma sake maimaituwa a gaba. Sai dai babban abin tsoro, babban abin tsoro, ‘yan uwa, wallahi ni maganar Mu'awiya bin Abi Sufyan take bani tsoro kullum. Lokacin yana halifa, domin bayan wucewar manzon Allah aka yi ma Abubakar mubaya'a, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali. Mu'awiya ya ja ya tsaya, dan me ba za a binciki waɗanda suka kashe Usman ba? Ali bin Abi Talib ya ce a'a, ya Mu'awiya, a ba hankali. Ya tsaya ya ja ya tsaya inda yake nan ma ya ce ƙasa ce mai zaman kanta, ba zai ma Ali mubaya'a ba. Ana nan Ali ya shahada, aka naɗa ɗansa Alhassan. Alhassan sai ce to shi ba zai tafi akan fahimtar mahaifinsa ba, ba za a yaƙi da shi ba. Takanar ta Kano ya je samu Mu'awiya, ya ce ya yi masa mabaya'a a zauna lafiya ba yaƙi. Radiyallahu anhu ma gaba ɗaya, kumci anhum gaba ɗaya. To ana nan tafiya ce tafiya, shi ma aka tsangwame shi, ya addabi mutane. Sahabin manzon Allah fa, Muawiya dan Abu Sufyan, ɗansa Yazid ya ce ya baba, an dame ka, akwai tsangwama, ka sauka kamar mulkin nan. Ya ce ya kai ɗana Yazid, ko dai su kashe ni kamar da aka kashe wasu, ko su bani lokacin mutuwa ta yayi in mutu, ko kuma in sauka ɗin kamar da kake so in sauka, amma ka sani duk yanda za a in na tafi, wanda zai biyo bayana sai na fi shi alhairi. Yazid ya faɗi haka, ya tabbata ko bai tabbata ba? To in ka kalli abin kusan haka yake. Duk wanda za a ce wai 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 yau wai yau kaza, Allah ya tsine masa, Allah ya kaza, Allah ya sa kaza, in ya mutu sai Buhari yan drama ba su nuno muku shi ba, kuna ce cewa kaza, sai ga shi ya leko yan Najeriya ya in dawo. Da a ce yana da rai za ku ce baban Buhari dawo, lokacin kamar 250 ne, amma yanzu naira 1000 ne da kusan 300, ya ninka kusan sau shida. A Buhari ya fi wannan alheri ko bai fi shi ba? Kafin Buhari wancan, Buhari ya fi wancan alheri ko bai fi shi ba? Duk gwamnatocin haka suke, sai an ce gara wane da wane. To yanzu Allah ya sauke, yanzu wannan wainar da ake toyawa, wanda zai biyo ba ce gara shi da wannan kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wala abu a hankali, abu a hankali, abu a hankali. Kai dai ka roƙi Allah dacewa, ka gyara aikinka, ka binciki kanka, ka yi aikin alhairi don ya zama ka garkuwa a duniya ka da lahirarka. Allah ba zai tsaye da wani ya tambaye shi abin da wani ba, ba za a tsaye da kai a tambaye ka abin da wani ba, wanda kai shi za a tambaye ka. Idan kana kallon wancan yayi kaza, to kai me kake yi? Waɗancan si kaza, to kai me kake yi? In gyara, ka gyara, ki gyara, su gyara, kowa ya gyara. Allah ya taimake mu mu gudu tare mu tsira tare.
Yan uwa, wannan masallaci ce ke yake da bukatu ko da yaushe. Muna jinjina muku, muna muku addu'a ta alhairi bisa ga taimaka da kuke a fili da ɓoye. Wallahi Allah yana gani, kuma muna gani, duniya tana ganin abin da kuke yi, amma abin yana da faɗi. Idan matsala ɗaya ta faru, in aka ga maka abin da ake kashewa, wallahi za ka yi mamaki. Ba mu rena abin da kuke bayarwa ba, Allah ya saka muku da alhairi. Kullum abin cikin haka yake. Wai an ce in dambu ya yawa bai jin mai, ji masu karin magana. Allah ya saka muku da alhairi, kada Allah ya sa mu gajiya ga baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu gudu tare mu tsira tare, a ci gaba da taimakawa. Hada ma badali akhiran wa ana asabtu fa min Allah wa ana qadatu fa min nafsi wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimin kulli dhanbin fastaghfiruhu al-ghafurur rahim.